ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shafi namu na auratayya, inda muke bayyana da kawo hujjoji da dalilai da suke ƙara inganta zamantakewa aure. Mun ji abubuwa da muka gabata guda 60 waɗanda suke barazana dangane ga rushewa aure. Za mu koma mu faro daga tushe, wato auratayya daga tushe, abubuwan da ake buƙata domin samun aure mai inganci da kuma aure tabbatacce a shari'ar musulunci. Akwai ayoyi da hadisai da maganganun malamai da suke kwaɗaitarwa zuwa ga yin aure. Wato a targibu fi zawaj wal hathu alai, kwaɗaitarwa da zaburarwa bisa yin aure da kuma nuna falalai yin aure, musamman a wannan zamani da ake fuskantar matsaloli iri-iri. Allah ta'ala ce laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka. Allah ya ce manzanni, ko mun sanya musu mate ko mun sanya musu zuriya. Wato Allah ta'ala a nan yana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam abubuwa guda biyu, cewa shi ya aika manzanni. Manzannin nan da suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mun sanya musu mateku da zuriya. Waɗanda kawai aka tabbatar ba su yi aure ba ko ba su da zuriya a cikin manzanni mutum biyu ne, su ne Annabi Isa da kuma Annabi Yahya. Waɗannan su ne ba su yi aure ba ko ba su da zuriya, kamar yadda tarihi ya tabbatar ko malamai suke kawo a cikin wato kashe-kashen annabawa masu zuriya da marasa zuriya. Amma kusan dukkan annabawa zaka ga suna da zuriya, ko mata zalla kama Annabi Lut alayhi salam, ko maza zarya kama Annabi Ibrahim alayhi salam, ko kuma wanda Allah yake bashi maza da mata kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wanda bai ma yi aure ba bai haihu ba kama Annabi Yahya da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sana aya ta biyu Allah ta'ala ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Wannan wa ankihu in ka kalle ta da fankihu, bambancin su ankihu ku aurar, fankihu ku aura. Wato a waɗannan ayoyi guda biyu, ɗaya tana cikin suratul Nisa, ɗaya tana cikin suratul Nur. Allah ta'ala ya zaburar da mu mu yi abubuwa guda biyu. Ankihul ayama. Al ayama su ne marasa aure, ko zawarawa ko ‘yan mata, duk ana kiransu ayama. Namiji yana shiga cikin wannan aya, mace tana shiga, abin nan mai aure yana shiga, mara aure yana shiga. Saboda haka sai Allah ya ce ku aurar, wannan kamar kira ne ga al'umma baki ɗaya, don wani zai iya aure wani kuma sai dai a aurar da shi. To sai Allah ya kira da ku aurar da marasa aure minkum, daga cikinku. Duk wanda ba shi da aure a taimaka masa ya aure. Mace ce ba ta da aure a taimaka mata ta yi aure, a gano me matsalar da yasa ba ta yi aure ba. Rashin kuɗi ne, ko rashin miji ne, ko rashin gata ne, ko rashin ba da shawara ne, ko rashin tallafi ne, ko rashin taimako ne, ko rashin ja a jiki ne, to a zaburar da ita ta yi aure. Haka an ga mutum ya san game, ba zuwa za a yi masa wasa ko a zo ana sa masa ana wasa da na lako yana mai kama gwagware, ba zuwa za a mai da shi abin wasa ba, a sai a ga cewa waye yasa wane ya daɗe ya shekaru haka bai aure ba, me ya faru, me ya jawo, me ya matsalarsa, ya wace irin taimako yake buƙata a bashi domin ya fita daga cikin wannan yanayi. Haka shi sa wannan aya ta ce wa ankihul ayama minkum, daga cikin ku musulmi, daga cikin ku muminai. Sai ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da bayinku mata. Su ma bayi lokacin da ake kuyangu da bayi, to su ma ka a bar su haka su je suna yin zina. Saboda haka aka ce su ma a aurar da su. Wannan kalman a aurar, kun ga kenan kira ne ga al'umma baki ɗaya. Fankihu kuma ma tawaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, wannan kira ne gare mu kuma ɗaiɗaiku. Allah ta'ala ya ba da damammaki guda huɗu dangane ga aure. Akwai wanda zai iya auren mace biyu, shi Allah ya yi shi asali mijin mace biyu ne. Akwai wanda zai iya auren mace uku, shi Allah ya yi shi asali mijin mace uku ne. Akwai wanda zai iya auren mace huɗu, Allah ya yi shi damammakin da Allah ya bashi na kuɗi da lafiya da lokaci da kwatanta adalci zai iya yin mata huɗu. Wannan ma Allah ya bashi lafiya, ya bashi ƙarfi, ya bashi tattalin arziki, zai iya haɗa mata uku. Wannan zai iya yin biyu. Wani kuma ba ma zai iya yi ba sai guda ɗaya.
Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, to ku tsaya a ƙwaya ɗaya. Kenan auren mace ɗaya ba laifi ba ne, kakku ta zamun mutum nan kun gan shi da mace ɗaya ku ce sai yayi biyu. Wataƙila iya kafasitinsa kenan ta ɓangarori da dama, ta ɓangaren lafiyarsa, ta ɓangaren tattalin arzikinsa, ta ɓangaren lokacinsa, ta ɓangaren abin da zai iya a rayuwarsa kenan. So ba laifi ba ne mutum ya zauna da mace ɗaya kwal, ya rayu da mace ɗaya, ya mutu da mace ɗaya. Iya damarsa kenan, iya kafasitinsa kenan, iya abin da zai iya kenan. Wani kuma sai ya tsallaka ya yi biyu, saboda haka ya yi biyun shine daidai. Wani kuma uku, wani huɗu. Saboda haka Allah ya ba da dama guda huɗu. Wani zai iya mace ɗaya, wani zai iya biyu, wani zai iya uku. Kada mutum ya ga wani da uku ya ce shi ma sai ya yi uku, ko ya ga wani da huɗu ya ce shi ma sai ya yi huɗu, ko ya ga wani da biyu ya ce shi ma sai ya yi biyu. Kowa ya duba ƙarfinsa, ba wai yayi ba ne, ba gasa ba ce, ba gasa ba ce, dama ce da iko da yanayi. Kaka je ka halakar da kanka ka auri mace fiye da ɗaya kuma ka zo ka kasa riƙewa, ko ka kasa kulawa, ko ka kasa adalci, ko ka kasa ɗaukar nauyinsu na ci da sha da sutura da magani da abinci da sauran nauye-nauye, ko ka kasa kwatanta adalci, ko ka kasa gamsar da su, ko abin da ya kama da haka. Duk waɗannan abubuwa sai mutum ya duba su. Ba wai za ka duba abokinka ya yi uku kai ma bari kai uku, ko kuma duk majalisa ku kowa yana da biyu, da haka kai ma dole sai ka yi biyu. Ba haka ba ne, ba gasa ba ne abin. Dama ce da iko da kuma sanin yanayin kai, kowa shi ya fi sanin kansa game da ɗan uwansa. Da haka Allah ya ce ya ba da wannan dama. Amma ji tsoron ba za adalci ba a yi ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko ma mutum ya tsaya a iya bai wadda in akwai lokacin bayi kawai tsaya a baiwarsa ma ya ishe shi kawai. To sana aya ta huɗu Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayati, ayoyin Allah suna da yawa, akwai al-ayatu shar'iyya, akwai al-ayatul kauniyya. Al-ayatu shar'iyya ita ake kira al-ayatul matluwa, wato ayoyin da ake karantawa. Al-ayat al-kauniyya shine abin da ake gani na halittun Allah. Dukkan halittar da ka gani aya ce, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani wato aya ne da ke nuna samuwar Allah shi kadai. Don haka wannan aya din da Allah ya faɗa wa min ayatihi yana nufin makhluqatihi, yana cikin halittun da Allah ya masu ban mamaki. Sai ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halitta muku azwajan mateku, sai ce min anfusikum, daga jikinku, daga irinku. Saboda haka wannan abin burgewa ne a ce mace jinsin ka ce, kalar ka ce, yanayin ka ce, ba ku da wani bambanci da ita sai ita mace ce kai namiji ne. Walaysa dhakaru kal untha. Allah ya mata siffa ta mace saboda aikin da za ta yi ya dace da halittarta. Allah ya maka siffa na namiji domin aikin da za ka yi na namiji ya dace da halittarka. An maka kwanji, an maka garjiyar murya don ka fita a rigima da kai ka nemo abinci. Ita kuma an bata tausayi, an mata lallausan murya saboda ta yi reno, ta yi tarbiyya. Babban aikin mata shine gina maza, su gina malamai, su gina 'yan kasuwa, su gina shugabanni, su gina al'umma. Su suke haihuwan al'umma, su suke renon al'umma, su suke shayar da al'umma, su suke goya al'umma. So da idan mace ta yi sakaci ba ta yi aikinta ba, to za a dinga samun lalatattun mutane, lalatattu. Kowa zai lalace idan mata sun ƙi su yi aikinsu na kula da tarbiyyar mu, da ilmantar da mu, da karantar da mu, da wayar da kanmu don mu zamo nagari. Uwa ce duka take gina duk wani shugaban ƙasa a duniya, goyon uwa ne. Duk wani malami goyon uwa ne, duk wani ɗan kasuwa, duk wani ɗan boko, duk wani mutum da yake takama shi wani ne, goyon uwa ne. Saboda haka kaga kenan uwa ta isa a can, ta cancanci a girmama ta, a mutunta ta, saboda ita ce ta haifi kowa. Duniya rabi mata ne kuma su suka haifi rabin. Da haka kowa nasu ne, ko su ko nasu, amma babu wani na uku. Da haka wannan daraja ce ga mata. Sai ya faɗi abubuwa guda uku da suke baiwa, ce litaskunu ilaiha, don ku nutsu ilaiha, bai ce litaskunu laha ba ko litaskunu fiha ba, sai ce litaskunu ilaiha, ila gaya ce, intiha il gaya. Wato ku ta shiga jikinsu, suna shiga jikinku har ku nutsu da juna. Kunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Matanku wato tufafinku ne, kuma tufafinsu ne. An san tufa takan zame wa mutum ta masa kwalliya, ta masa sutura, kuma sannan ta rufe masa al'aura. To kaga ashe kenan tufa kuma kala-kala ce, akwai tufa fara, akwai baka, akwai ja, akwai algashi, kalolin tufa. Sannan akwai kuma mai kauri, akwai mara kauri, akwai tufan da aka yi ta da leda, akwai wacce aka yi ta da yadi, akwai wacce aka yi ta da kattani, akwai wacce aka yi ta da auduga. Sannan akwai mai ado, akwai mara ado, akwai mai tsada, akwai mai arha. Sannan a zo ɗinki, shi ma ɗinkin akwai faffaɗa, akwai tsokakke.
Akwai babbar riga da ya ciki da wando, akwai mai kofta da necktie da coat da necktie da makamantansu. To duk waɗannan amfanin tufafi kenan, da haka kowa sai ya zaɓa ya darje cikin lokacin da zai aure. Akwai as-sakanun nafsi, akwai as-sakan al-usari, akwai as-sakan wato al-usari, as-sakanun nafsi wal qalbi, zuciyarka ta samu nutsuwa, ranka ya samu nutsuwa, kuma ka samu kwanciyar hankali. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, kuma ya sanya mawadda da rahama. Mawadda da rahama wato ƙawayen juna ne, ƙauna da rahama, ƙauna da rahama. Aure ba zai yi ba sai ana ƙaunar wanda za a aura, sai kuma ana jin tausayinsa. Saboda aure tafiya ake ana ƙarewa. Za ka auro budurwa tana kyakkyawa ta dawo mara kyau, kaga tausayi ya zo. Tana ƙuruciya ta dawo tsohuwa, ta mai lafiya ta dawo mara lafiya. Za ki auri miji ya fita ya ta shan wahala don ya nemo miki abinci, ya ji ciwo, ya karye, ya ji rauni, ya samo wata ran bai samo wata ran ba, kullum sai ya kawo, ke ma kullum sai kin girka, ku haɗu ku tsufa tare, sai ku zo kuna tausayin juna, kuna mutunta juna, kuna girmama juna. A ce shekara ku 60 kuna tare, kana haƙuri tana haƙuri, kana son ta tana son ka, kana yaba mata tana yaba maka. Wasu ka ce a'a, ana fara aure da mawadda a ƙare da rahama, farkon aure mawadda ƙarshen sa rahama. Wasu ka ce a cakuɗawa ake. Wasu ka ce a shi namiji ya nuna mawadda, ita ta nuna rahama. Wasu ka ce a farkon aure yana fara da mawadda, ƙarshe kuma ya ƙare da rahama. In an tsufa sai da a yi ta tausayin juna. Wasu ka ce a cakuɗa biyun za a yi, a nuna mawadda a nuna rahama. Kenan mawadda kaɗai ba za ta wadatar ba, soyayya kaɗai ba za ta wadatar ba sai da rahama, rahama kaɗai ba za ta wadatar ba sai da soyayya. To balle a ce babu biyun, babu rahama ba mawadda, aure ya zama kenan ba za a ji daɗinsa ba. To a cikin wannan akwai ayoyi ga masu tintintini da za su gane girman Allah, su gane girman wato aure da kuma mutunta juna da sanin ƙimar juna da kuma abin da ke tattare da wannan. To muka duba Abdullahi a hadisin Abdullahi dan Mas'ud ko hadisin Anas dan Malik na wasu mutane guda uku da suka zo gidan Annabi alaihi salatu wassalam, suka tambayi yaya yake yin sallah, yaya yake azumi, duk aka yi musu bayani. Sai ɗaya ce ni ba zan ƙara yin bacci ba har abada, zan dinga yin sallah duk dare, ba zan ƙara yin bacci da daddare ba har abada. Ɗaya ce ni kuma zan ta yin azumi kullum, ba zan sauke ba har abada. Ɗayan ya ce ni ko ba zan yi aure ba har abada. Wato kowa ɗauki abin da zai ta yi har abada, shi wannan ba zai aure ba har abada, shi wannan zai ta sallar dare har abada, wannan zai ta azumi har abada. Suna ga wannan zai fidda su a lahira. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya ce ku ne kuka ce kaza, kuka ce kaza. Suka ce wallahi, sai ya ce to wallahi ku sani ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokarsa. Tare da haka ina azumi, ina saukewa, ina sallah, ina bacci, ina auren mata. Wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Wato wannan shine gyaran tunani. Wani zai je kwaso ibada mara dalili, yanzu dan baka yi sallah ba duk dare ko baka yi azumi kullum, suna ga ko baka auri mata ba kamar kai daidai. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya gyara musu cewa wannan tunanin ba daidai ba ne. Ka haɗa uku, ka yi azumi ka huta. Ba azumin nafila ake magana akai ba, da azumin nafila dama ake magana ba na farilla ba. Tunda azumin farilla ai ba kullum ake yin sa ba. Ba sallar farilla ake nufi ba, dama nafila ita ce ake yin ta ai ta yi da daddare. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka huta, kai sallah ka huta, kai azumi, kai fashi, sannan kuma kai aure. Sai ce wanda ya kyamaci sunnata wato baya tare da ni. Sannan akwai hadisin Ma'qil bin Yasar ko kuma hadisin Ma'qil bin Yasar da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri masu ƙaunar ku masu haihuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya ku taron matasa, wanda ya samu iko daga cikin ku ya aure, domin shi yafi kusa, shi yafi matuƙa wajen rintsa ido da kuma kiyaye farji. Wanda bai samu iko ba to ya dinga yin azumi, domin azumi zai zama wuja. Abin da ake kira wuja shine nauyin auren. Wato kana da lafiya, kana kuma kana da tattalin arzikin da zaka iya riƙe mace ba tare da ka kasa ba. Waɗannan su ne abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya zaburar da sahabbai. Dalili na takwas, hadisin Abi Zar da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya kwanta da iyalansa ma zai samu ladan sadaka. Suka ce ya Rasulullah, ɗayan mu ya je wa sha'awarsa a bashi sadaka. Ya ce ku bani labari, da zai je ya aikata haramun ba zai samu alhaki ba? Suka ce, ya ce to haka nan idan mutum ya je ma iyalansa ta sunna zai samu lada. Kuma dalili na tara shine Abdullahi dan Amr yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya jin daɗi ce, mafi alherin jin daɗin duniya shine Allah ya baka mace ta ƙwarai. Sai kuma Sa'id bin Jubair yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce mun kayi aure? Na ce a'a. Ya ce kayi aure, domin mafi alherin wannan al'umma shine wanda yake da mata da yawa. Da waɗannan su ne dalilai guda 10 waɗanda suke zaburar da mu da kuma nuna mana muhimmancin matsayin aure a addinin Musulunci, kafin mu zo kuma dalilin da waɗanda ba sa yin aure suke kafa hujja da shi, don mu auna mu ga Menene bambanci tsakanin abubuwan guda biyu? Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum.
أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما سما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما سما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.